Dangane da irin kalubalen da masu kiwon kajin ke fuskanta a sakamakon matsalar tattalin arziki da ake fama da ita a faɗin Najeriya. Ga kuma Kamaluddin Muhammad da fassarar rahoton.
Habib Abdullahi Habib, mai sana'ar kiwon kaji a nan Kano, tilasta sa ya rufe gonarsa ta kaji sakamakon gazawar ciyar da su bayan da farashin kayayyakin abinci ya tashin goron zabi a baya-bayan nan.
Bayan ka kiwata kazarka, ka yi mata duk wahalar da ya kamata ka yi, ta fito lafiya kalau, so sai ka samu cewa mutane ba sa iya siyan kaza. Kazar da kake ƙoƙarin ka sai da ita 2,000, sai ga ana taya ma ita 1,300, 1,400. Gaskiya kusan na yi losing hope a wannan situation din. Muna fatan nan gaba idan economy ya canza za mu iya ci gaba.
Shi ma Alhaji Ibrahim Nuhu a kwanakin nan ya sayar da kajinsa 1,500 daga cikin 6,000 da yake da su, da nufin rage kashe kuɗaɗen da yake yi. Yanzu haka kajin na samar da kiret 75 ne, sakamakon a baya da yake samun kiret 125.
Da muna da kaji 6,000, da muka rage su sai suka zama 4,500. A lokacin da suke 6,000 a kullum suna yin kwai kiret 125, yanzu ana samun kiret 75 zuwa 80 haka. Kwai yanzu babu shi, saboda haka nan gaba sai an fita zuwa kudu kafin a samu kwan da za a ci, in ba gwamnati ta taimaka mana ba da gaggawa.
Akwai sama da masu kiwon kaji 1,000 da suka yi rijista a nan Kano. A baya suna iya samar da kwai kiret 1,000 a kullum. Yanzu kuwa akasin hakan ake samu, ta yadda ba sa haura kiret 500 a kullum. Kamar yadda kakakin ƙungiyar ta masu kiwon kaji Alhaji Abdullahi Suleiman Ishaq ya bayyana mana.
Wata 6 zuwa shekara ɗaya a Kano muna iya fitar da kwai kiret 10,000, wanda a gona ɗaya da za ka samu kiret 3,000 a kome 2,000, to amma yanzu ka ɗauka ana samun kiret 5,000.
Da masara ake amfani wajen samar da abincin dabbobi da dama, sai dai sakamakon sauyin yanayi da matsalar taɓarɓarewar tsaro da kuma yadda al'umma ke buƙatar masarar ta sa ta yi ƙaranci, ta yadda farashin ta yi matuƙar tashi. Ana sayar da buhun abincin kaji mai nauyin kilogram 25 akan naira 10,000 zuwa naira 11,000, wanda hakan ya danganta da kamfanin da ke samar da abincin, saɓanin naira 6,700 a baya. Wannan tsada ta yi sanadiyar tashin goron zabin kiret ɗin kwai zuwa naira 2,400, a cewar wakilinmu da ya zagaya wasu daga manyan kasuwannin birni. Wani ɗan kasuwa, Biliya Bala, ya ce yakan sayi kiret 40 zuwa 60 a kullum, amma a kwanaki ukun da suka gabata ko ɗaya bai samu ba.
Ga mu ma da akan iya sauke mana kiret 40, 50 har 60 ana sauke mana. Wallahi haka yanzu ma mun kai wajen kwana 3 ba mu da kwan ma ko kiret ɗaya ne. Dan a yanzu haka ma a cikin buƙatar kwan muke. A da muna iya sai da kiret 10, 15 har 20 ma Allah kawo kasuwa. Yanzu kaga ta nan haka mun samu tasgaro, ba ma samun wasu kuɗi wanda muke iya samun su ta ɓangaren cinikin kwan.
Yanayin halin da Biliya ke ciki ya yi kama da wanda Jamilu Ibrahim ya tsinci kansa, mai sana'ar sayar da shayi a mahaɗar Magajin Rumfa. Jamilu ya ce ya zagaya duk inda yake tsammani amma bai samu kiret ko ɗaya ba.
Gaskiya kwai yana mana wahala oba. A yanzu haka daga wajen mai kwan nake, ko ya ce min shi ma daga gonan ma yayi wayan ma, amma an ce sai sati zai samu kwan. Ga yanayin kwai yanzu 2,600 da 700 da bai da baka samun sa. Guda biyu na muna so 250, shi kuma dafaffe muna hakura muna sayar shi ne 100 100.
Da yake tsokaci, shugaban ƙungiyar masu kiwon kaji PAN Dr. Usman Gwarzo ya nuna rashin jin daɗinsa ta yadda ɗaruruwan mambobinsu ke ajiye harkar kiwon. Daga nan sai ya yi kira da gwamnati da ta kawo musu ɗauki.
Duka wannan matsala ta abinci sai da ta murkushe mu, ta sa mutane suka shiga basussuka da yawa. Manoman mu sun sallama. Duk inda kaga gona 10 za ka ga takwas a kulle, kuma wasu ma suna ci gaba da kullewa. Wannan ya jawo matasa da yawa suka rasa aikin yi, kuma da yawa manoman mu suka karye. Don ganin wannan halin ya kama muka nemi ɗauki daga hannun gwamnati.
A nasa ɓangaren, wani masanin tattalin arziki Dr. Abdulsalam Muhammad Kani ya shawarci gwamnati da ta baiwa manoman kaji rance mai sauƙin ruwa da nufin dawo da su kan turbar harkokinsu.
Gwamnati a yi ƙoƙari a sama musu hanyar da za su samu rancen kuɗaɗe cikin sauƙi, kuma kuɗin ruwan da za a ɗora musu kada ya gota kaso 9. A tabbatar da cewa masaran nan ta yi sauƙi, harajijjikan nan a sauwaƙa masa. In kuma ba haka ba, za a daina siya. In an daina siya, za su rufe gidajen kajin, kaga rashin aikin yi, talauci da abubuwa zai ƙara cikin al'umma.
Halin da aka tsinci kai a ciki ya ƙara fito da albarkatun da ke tattare da fannin kiwon kaji. Sai dai akwai buƙatar masu ruwa da tsaki da su samar da hanyoyin ceto sana'ar Da nufin ƙara ƙaimi wajen samar da ayyukan yi.
To koya sana'ar kiwon kajin ke wakana a yankunan ku? Za ku iya leƙawa shafinmu na sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1 domin tsokaci da kuma bayyana ra'ayi. A gaida Kamaluddin Muhammad da fassarar rahoton Victor Christopher. A nan ko hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta musanta rahotanni da ke cewa ta janye daga ɗaukaka ƙara akan hukuncin zaɓen gwamnan Kano na 2023. Wata sanarwa ɗauke da sa hannun shugaban kwamitin yaɗa labarai da wayar da kan masu kaɗa ƙuri'a na hukumar zaɓen, Sam Olumekun, ta bayyana cewa wasikar da aka fitar tun da farko ba ta samu izini ko sahalewar hukumar INEC ba. Idan za a yi tunawa dai, wata wasiƙa da jami'in kula da sashen shari'a na hukumar ta INEC a Kano ya rubuta ta nuna cewar hukumar ta janye daga ɗaukaka ƙara akan shari'ar zaɓen gwamnan Kano. INEC ta kuma tunasar da jama'a cewar wato tana cikin shari'ar, saboda haka ya zama wajibi ta mai da martani akan al'amarin. A sha'anin tsaro kuwa, akalla mutane biyar ne aka tabbatar da cewar sun gamu da ajalinsu yayin da waɗansu da dama suka jigata a lokacin da waɗansu 'yan bindiga suka kai hari unguwar Dankali da ke karamar hukumar Zaria a jihar Kaduna. Magaddashin jami'in hulɗa jama'a na rundunar 'yan sanda a jihar ta Kaduna, Manar Hassan, wanda ya tabbatar da faruwar harin ga gidan talabijin na Channels, ya bayyana cewa al'amarin ya faru da ƙarfe 11 na dare a ranar Juma'a. Hassan ya bayyana cewa 'yan bindigar sun farwa jama'a da yawa, inda suka fara harbi kan mai uwa da wabi babu kakkautawa tare da tsoratar da mazauna yankin. Ya bayyana cewa a lokacin da aka gudanar da harin, 'yan bindigar sun harbe mutane guda biyar da ke zaune a wajen gidansu, yayin da suka yi awon gaba da waɗansu mata kimanin guda bakwai zuwa wani wuri da ba san ko ina ne ba. Ana shan labaran na barka da asuba daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Zama iya sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula. Yanzu labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare. 'Yan takara 19 ne za su fafata domin neman kujerar shugaban ƙasar Liberia George Weah a zaɓen shugaban ƙasar da za a yi ranar Talata. Nasarar George Weah dai a zaɓen shekarar 2017 ya haifar da kwakwaran fata na samun sauyi na ɗaya daga cikin ƙasashen duniya da har yanzu ke farfadowa daga tashin hankali da kuma tasiri na yaƙin basasa. A yau dai shugaban ƙasar ɗan shekara 57 a duniya na fafutuka tare da yaƙin neman zaɓe da cewar zai shawo kan 'yan ƙasar da kuma tabbatar da ganin cewar sun samu ƙwarin gwiwa na ingantuwar rayuwarsu. Dan takara dai da ya sha kayi a zagaye na ƙarshe na zaɓen da aka yi a shekarar 2017, Joseph Boakai, na ganin cewa zai kasance a yunkurinsa na ƙarshe na neman shugabancin ƙasar yana da shekara 78 a duniya bayan da ya shafe shekara 40 yana mulki.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To gwamnatin tarayya ta bayyana cewa za ta fara noman alkama na rani na sama da kadada 70,000 daga watan Nuwamba mai kamawa. Ta bayyana cewa za a samu amfanin noman alkama da ake sa ran zai kai tan 875,000 daga noman ranan domin adanawa a rumbunan ajiyar hatsi na ƙasar nan. Ministan noma da samar da abinci Abubakar Kyari shi ya bayyana hakan a wani taron tattaunawa da aka yi da shi a Abuja, wanda taron ya mai da hankali akan hanyoyi da za a bi domin bunƙasa noma a Najeriya. Ya ƙara da cewar wannan shiri wani ɓangare ne na shirin bunƙasa noma na ƙasa da Bankin Ci Gaban Afirka ke ɗaukar nauyi.
Za ku saurari labarin wasanni.
To hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya NFF ta bayyana cewar akwai yiwuwar za ta mara wa ƙasar Saudiya baya a yunkurin neman karɓar bakuncin gasar cin kofin duniya ta shekarar 2034. Hakan na ƙunshi a cikin wata sanarwa da aka wallafa a shafin intanet na hukumar ƙwallon ƙafar ta Najeriya. A cikin sanarwar da NFF ta taya masarautar Morocco murnar samun nasarar ɗaukar bakuncin gasar cin kofin duniya ta shekarar 2030 tare da Sifaniya da kuma Portugal. Gusau dai ya bayyana cewa wanda ya kasance shugaban hukumar ta NFF ya tabbatar da cewar hukumar za ta ba da goyon baya da ake buƙata yunkurin ƙasar Saudiya na karɓar bakuncin gasar cin kofin duniya ta 2034.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
To a rana irin ta yau ɗin, 8 ga watan Oktoba ma shekarar 2005, girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 7.6 ta afku a Azad, wato Azad Kashmir da ke can ƙasar Pakistan, wanda ya sanadin mutuwar mutane 70,000 tare da jikkata wasu mutanen su ma da suka kai kimanin 70,000. Fiye da mutane miliyan 3 ne da suka rasa matsugunansu, wanda kuma ba su da abinci balantana kayan masarufi. Har ila irin wannan rana ta 8 ga watan Oktoba a shekara ta 1871, babbar gobara a birnin Chicago ta fara tashi a ranar Lahadi 8 ga watan na Oktoba, kuma ta shafe tsawon kwanaki 3 tana ci kafin da ƙarshe aka kashe ta a ranar Talata 10 ga watan na Oktoba a shekara ta 1871. A ƙarshe, a rana mai kamar ta yau, 8 ga watan Oktoba amma a shekara ta 1952, jiragen ƙasa guda uku suka yi hatsari a arewacin London tare da mutuwar sama da mutane 80 da kuma raunata wasu da dama. Tumi sauraro, labaran na barka da asuba kenan a wannan safiya, amma kafin mu yi sallama akwai maimacin kanunsu. Tun da farko dai an ji cewa Gwamna Abba na jihar Kano ya ba da umarni a gaggauta gyaran asibitin Sasunusi a wata ziyarar bazata da ya kai. Wani attajiri ya ziyarci Arewa Rediyo domin karama matashi a Walu, direban adidi da sau da ya mai da miliyoyin kuɗi, da kuma sauran wasu 'yan Najeriya masu kwatanta gaskiya. An kashe mutane kimanin biyar yayin da 'yan bindiga suka kai hari wani gari a Zaria da ke jihar Kaduna. A ƙasashen ƙetare, 'yan takara 19 ne ke neman maye gurbin shugaban ƙasar Liberia. Zaɓi ka darji goro a kasuwar Zaurawa. Zaɓi ka darji goro a kasuwar Zaurawa, karin magana kenan a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako. Madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum, Abdurrahman Balaraba Isa ne tsara labaran kamar yadda aka ji. Kamaluddin Muhammad ke riƙe da zangon barka da safiya. Suna na Nura Haruna Mudi, nake fatan za a kasance lafiya.